Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Kuskuren Waye kashi na shida. Yana zuwa gida ya yi fakin a wajen ajiye motoci, ya fito cikin sassarfa ya ƙarasa babban falo. Khadija ce kwance tarar a falon tana waya, janye wayar ta daga kunnenta tana faɗin, "Sannu yaya." "Yauwa, Mommy fa?" "Tana ɗakinta." Bai sake cewa da ita komai ba, ya haura saman matattakala a bakin ƙofar ɗakin ya tsaya yana sallama. Daga ciki ta ce ya shigo. Tashi ta daga kwanciyar da ta yi a kan gadonta na alfarma da ya sha shimfiɗa da tsadaddan zanin gado. Zama ya kusa da ita bayan sun gaisa ya shiru yana tunanin ta inda zai fara. "Ya aka yi ne? Ka sa ni gaba kuma ka yi shiru." Yana sosa gashin bakinsa da makullin motarsa ya ce, "Mommy, dama magana nake so mi." Gyara zama ta yi kafin daga bisani ta ce, "Kai nake saurare." Ya ja numfashi ya furzar a hankali kafin ya ce, "Mommy, akan maganar Zahara ce." Yar fara'a da take fuskarta ta ɗauke ɗif. Cikin faɗa-faɗa ta ce, "Hafiz, ka fa san na tsani maganar yarinyar nan ko? Na faɗa ma ka janye maganar aurenka da ita ka ƙi ji." "Ki kwantar da hankalinki Mommy. Dama dai abin da nake so kenan, na janye maganar auren nata, saboda ni yanzu haka na samu wacce nake so. To amma Daddy nake ji. Ban san ta ina zan fara ba wajen fahimtar da shi ba tare da ya yi fushi da ni ba." Ya ƙarasa maganar cikin damuwa. Murmushi ta yi cikin farin ciki ta ce, "Hafiz, ka sa ni farin ciki. Tunda aka fara maganar auren nan nake jin ƙunci da damuwa a zuciyata. Sai yanzu na fara samun nutsuwa." Ta yi shiru na 'yan daƙiƙu kafin ta ce, "Ni kaina ina jin daɗinku. Amma duk mai sauƙi ne. Ka je ka fara faɗa masa kai kana da wacce kake so, ni kuma zan ji da shi. Kai da duk fushin da zai yi, ka tsaya a matsayarka na ka fasa. Ka san halin babanka, baya saurara fushinsa." Maganar da suka yi da Momi sai ta sanya masa nutsuwa da jin ƙwarin gwiwa. Ya tashi zai fita, har ya kai bakin ƙofa ta ce, "Ah, baka faɗa min ‘yar ina bace yarinyar?" Ya juyo da murmushi a fuskar sai ce, "Momi, a nan garin take, bari na nuna miki hotonta." Ɗauko wayarsa ya yi ya je ya nuna mata hotonta, tana kallo tana faɗin, "Masha Allah, kyakkyawa son kowa ƙin wanda ya rasa, gaskiya ka yi dace, Allah ya sa rabonka ce." Cikin farin ciki ya ce, "Amin Momi na." Ya bar ɗakin zuciyarsa fis. Washe gari da sassafe ya shiga ɗakin Daddy har ya shirya zai tafi Abuja. Tanƙwashe ƙafafunsa ya yi gaban Daddy da yake zaune a kan dadduma yana shan shayi. Momi tana kan kujera tana haɗa masa kayansa a cikin 'yar ƙaramar jaka. "Bokan Turai, yau sammakon fita za a yi ne?" Cikin murmushi ya ce, "A'a Daddy, sai zuwa 10 zan fita insha Allah. Na dai zo ne mu yi sallama. Na ji ka ce za ka yi tafiya kuma sammako za ka yi." "Haka ne, dama kuma ina so na yi magana da kai. Yanzu dai bismillah mu karya tukunna sai mu yi magana ko?" Yana gyaɗa kai ya ce, "Daddy, sai zuwa anjima dai zan karya. Oh, na manta fa, ku 'yan boko ne, ba kwa cin abinci da sassafe. Mu da yake 'yan gargajiya ne, ai mun fi ganewa cika ciki da sassafe." Cikin dariya Momi ta ce, "To Alhaji, idan ba kai ba, wa yake cin abinci da duhun asuba? Ba ku san sirrin da yake cikin karin kumallo da safe ba ne. Shi yasa daga ke har yaron naki ai duk na fi ku quality. Saboda ina kiyaye cikina yadda ya kamata. Da ma a ce kina tuƙa min tuwon dawa ga miyar kuka ta sha daddawa, wai wai wai, wa ya ganni, da sai na fi haka lafiya. Amma kun bar ni da abincin nan naku na 'yan zamani." Dukkansu suka yi dariya kafin Hafiz ya ce, "Tuwon dawa da gero kuma Daddy?" "Eh, yaro ba ma idan ka samu ɗumame an haɗa miya wuri ɗaya iya daɗi ko nama albarka. Shi yasa nake son zuwan Maman Zahara, ko idan na je can nakan cika cikina sosai da tuwon garinta mai daɗi." Nan take dariyar Momi ta tsaya ta ɗaure fuska tamkar bata taɓa yin dariya ba. Kula da hakan da Hafiz ya sa ya saurin sauya akalar zancen ta hanyar tambayar Daddy.
Yauwa, Daddy, ka ce za mu yi magana. Ajiye kwaf ɗin hannunsa ya yi, ya sa tissue ya goge bakin shi kafin ya ce, "Eh, maganar biki ne, lokaci yana daɗa kusantowa. Shin filinka da yake Sharaɗa za ka gina ko kuma dai za ka ɗauki ɗaya daga cikin gidajena ne sai a yi masa gyaran da yake buƙata?" Cikin sanyin jiki ya ce, "Duk yadda ka ce Daddy, haka za a yi." A'a, yadda duk kake so dai, kai ne za ka zauna, don haka zaɓi na wajenka. Ka yi shawara idan na dawo ko kuma ta waya sai ka faɗa min abin da ka yanke. Sai kuma kayan lefe, na tura wa matan Mubashir kuɗi za ta siyo komai a can Dubai. Idan ta dawo duk abin da babu sai a siya a nan ɗin. So yake faɗa abin da yake zuciyarsa, sai dai kuma bakinsa ya masa nauyi, ya kasa buɗe baki ya yi magana. Ka yi shiru, ko da wata matsala ne? Gyaɗa kansa yana faɗin, "A'a Daddy, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara lafiya da buɗi mai albarka." Cikin jin daɗi ya amsa da amin Hafiz. Allah ya maka albarka. Sosai na ji daɗin yadda ka faranta raina ka karɓi zaɓin da na yi maka. Yadda ka faranta min, Allah ya faranta ma fiye da haka. Allah ya ba ku ‘ya'ya na gari masu biyayya da albarka. Jikinsa ne matuƙar sanyi, yana mai gode wa Ubangiji da ya hane shi da furta abin da yake ransa, tabbas da ya yi rashin wannan kyakkyawar addu'a da albarka. Cikin murmushi da sanyin jiki ya ce, "Amin Daddy, na gode." Ya yi sallama da Daddy jiki babu laka ya bar ɗakin. Ɓacin rai iya ɓacin rai Momi ta shiga, sai harara take mannawa Hafiz har ya bar ɗakin. Cikin ɓacin rai Momi ta juyo kan Daddy tana faɗin, "Rashin darajar tawa har ta kai ba za a yi shawara da ni akan bikin ɗana ba, sai dai matar abokinka." Tashi ya je ya zauna kusa da ita ya riƙo hannunta ta fuzge hannun. Murmushi ya kafin daga bisani ya ce, "Ki haƙuri, abin da kike tunani sam ba haka ba ne. Na farko dai, Mubashir tare da matarsa suna Dubai, za su yi siyayyar bikin 'yarsu. Hakan ya sa na tura musu kuɗin lefen Hafiz. Babban dalili kuma na yin hakan, duk sanda zan miki maganar auren nan sai mun samu saɓani. Hakan ya sa na daina miki maganar. Kin ga ba mun zauna lafiya ba?" Shiru ta yi bata ce da shi komai ba, cikin lallashi ya ce, "Shikenan, ki haƙuri. Idan har kin sauya a yanzu kina son auren, ni a shirye nake da baki ragamar komai a hannunki. Dama akwai sayan kayan ɗaki, sai na bar komai a hannunki." Da sauri ta kalle shi ta ce, "Wai bayan gatan da kai mata na siya mata kayan sawar ƙasar waje, har kayan ɗaki kai ne zaka mata? To iyayen nata me amfanin su? Ina ga Turai mantawa kike wace ce Zahara a wajena ko? Ko da a ce ba Hafiz za ta aura ba, ni ne nake da alhakin yi mata komai na aure, domin ni mahaifinta ne. ‘Yar ƙanina ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Ki dinga tuna haka." Ya faɗa yana mai miƙewa tsaye. "Ina so ka sani, yaron nan dole za ka masa. Sam baya son ta. Yana da wacce yake so." Ta yi maganar tana mai kafe shi da ido. "Ni ban san hakan ba, a wajenki dai na ji. Tunda ba kya son auren, komai ma faɗa zaki. Idan har baka yarda da magana ta ba, ai sai ka kira shi ka tambaye shi ka ji." Zuba mata idanu ya yi cike da ɓacin rai ya ce, "Turai, idan har kin san abin da za ki faɗa game da auren nan ba alkhairi ba ne ko abin da zai faranta min rai, to don Allah ki ja bakinki ki tsuke, ki kuma koma gefe ki kallo." Yana gama faɗa ya ɗauki jakarsa tare da ajiye mata kuɗi ya sa kai ya fita ya bar ta tana huci. Tana jin tashin motar Daddy ta fito ta nufi sashen Hafiz, tana zuwa ta hankaɗa ƙofar ta samu yana zaune gefen gado ya yi tagumi. Hararsa ta tana faɗin, "Haka muka yi da kai? Ki yi haƙuri Momi, ba zan iya karya masa ƙwarin gwiwar da yake da ita a kaina ba. Kawai zan haƙura na aure ta." "Wato kana gudun zuciyar ubanka, amma ba ka gudun tawa zuciyar ko?" Tashi ya riƙo hannunta ya zaunar da ita inda ya tashi. Ya sunkuya gabanta gwiwoyin shi a ƙasa cikin karyar da kai ya ce, "Ba haka ba ne Momi, na san ke za ki fahimce ni fiye da yadda Daddy zai fahimce ni. Ki haƙuri, ki bani dama na yi wa Daddy abin da ransa yake so." Kawar da kai ta gefe ya sa hannu ya juyo da fuskarta suna fuskantar juna ya dinga yi mata magiya. Ajiyar zuciya ta yi kafin ta ce, "Na ji, amma sai idan ka yi min alkawarin bayan auren sai abin da na gindaya za ka yi." Da sauri ya girgiza kai ya ce, Na yi miki alƙawari Momi, kuma ba zan karya ba insha Allah. Murmushi ta yi, ita kaɗai ta san abin da take saƙawa a zuciyarta. Sosai ta shiga damuwa kan rashin jin Hafiz, ta sani yana lafiya, kawai dai ya ƙyale ta ne ya manta da ita. Tana matuƙar kewarsa, haka za ta shige ɗaki ta kuka mai isarta. Musamman idan zuciyarta na faɗa mata Hafiz baya son ta, shi ya sa ya manta da babinta. Ko yaushe sai ta yi yunƙurin kiransa sai ta fasa. Bata dai sake maganar da Halima ba, ta bar wa zuciyarta damuwarta. Ta ci gaba da sha'aninta kamar ba komai, duk da kuwa akwai damuwa a ƙasan zuciyarta. Dawowarta daga makaranta ta ga wata haɗaɗɗiyar mota a ƙofar gidansu. Halima ta ce, "Wow, motar nan ta tafi da imani na wallahi. Kai da gani za ta yi wuta." Cikin dariya Zahara ta ce, "To rufe bakin dai, kar ya ji ki kina faɗa. Ke fiye da haka ma sai na yi, kin ji wani laushi?" Ta yi maganar tana shafa motar. Kallon ta Zahara ta yi da sauri tana faɗin, "Ke, ko dai yaya Hafiz ne ya zo?" Zuciyarta ta dinga bugawa fat fat. Dariya Halima ta tuntsire da ita tana faɗin, "Kai Zahara, kin ga yadda kika yi daga maganar yaya Hafiz har kin zama wata iri? Wallahi kin bari son mutumin nan ya miki mugun kamu kamar kuku." Duka ta kai mata tana faɗin, "Dama ai da kike so ki min kenan. Shi yasa kika sha to ƙaryarki, ni kin ga na yi na." Ta ƙarasa maganar tana kai wa Halima duka a baya, ta arce a guje ta shige gida. Kan bala'i, wallahi kin ɗauki bashi. An jima za ki biya wallahi. Ta tafi tana masifa a ranta na ɗan adaidaita da ya ƙi ƙarasawa da ita gida. Tana sa ƙafarta a sauran gidan, kunnenta ya jiyo mata hayaniya kamar faɗa. Gabanta ne ya yanke ya faɗi. Hassana ta gani tana tsaye daga ƙofar shiga cikin gidan, tana leƙen cikin gidan. Dafa kafaɗar Hassana ta yi, Hassana ta juyo a tsorace, ganin Zahara ya sa ta yi ajiyar zuciya. Zahara ta yi ƙasa da murya ta ce, "Me ke faruwa? Su waye suka zo?" Ni na manta sunanta. Wannan dai ta gidan su Daɗin Kano ce ta zo, take yi wa mama masifa kamar za ta daki mama. Zahara ta buga ƙirjinta, zuciyarta sai dakan uku uku take, kamar za ta faso ƙirjinta ta fito don tsoro. Wayyo Allah na, me ya kawo Momin Hafiz gidan nan? Ta yi wa kanta tambaya. A hankali kamar wata ƙwai fashewa a ciki ta ƙarasa shiga cikin gidan. Hajiya Turai ta gani tsaye a tsakar gidan, yayin da mama take tsaye daga ƙofar ɗaki tana sauraron Hajiya Turai da take kumfar baki kamar ba gobe. Ke kin san ɗana ya fi ƙarfin ‘yarki, yo ina ma haɗin kifi da kaska. Ai kowace ƙwarya da abokin birminta. Don haka gargaɗi na ƙarshe da zan muku, duk hanyar da kuka bi kuka yi ƙulle-ƙullen haɗin auren nan don a ci kuɗin shi da na ubansa, to ku je ku warware. Hafiz ba zai taɓa auren Zahara ba. Idan kuma kuka ƙi ji, tabbas ba za ku ƙi gani ba. Murmushin takaici mama ta yi kafin ta ce, Hajiya Turai kenan. Kina tunanin idan har magana ta wata aba ce a cikin auren nan, da zan yarda a yi shi ne? Wallahi ni yanzu aka ce an fasa auren nan, sai na fi kowa farin ciki. Don haka, ki ma daina tunanin ina so, bari har na ɓata lokaci wajen neman a yi. Ki je wajen mijinki ki faɗa masa ya janye, ki gani idan za a yi. Zahara hawaye suka ciko mata idanu, ta yi sumi-sumi za ta shige ɗakinta. Hajiya Turai ta janyo ta da ƙarfi har sai da kafaɗarta ta amsa. Idanunta suka shiga cikin Hajiya Turai. Bar kallona da waɗannan idanun naki masu kama da na mayu. Yowa ma ya sani ko an sha a nono an gada. Ta yi saurin yin ƙasa da idanunta, jikinta ya fara karkarwa. Ta tabbatar yau idan matar nan ta fara dukanta ba za ta bar ta ba har sai ta ga bata numfashi a jikinta. Saboda irin tsanar da ta gani a cikin ƙwayar idanunta. Cikin tsawa Hajiya Turai ta ce, "Kina ji na ko? Yaro na ya fi ƙarfinki. Idan ma kina tunanin zai aure ki, to tun wuri ki farka daga wannan mafarkin. Shi yana da wacce yake so. Dube ki, dubi akurkin gidan da kike." Ta faɗa tana nuna Zahara da gida. Zahara kam iya tsoro ta tsorata, gashi ta mata wani irin wawan riƙo har cikin ƙashin kafaɗarta take jin azabar riƙon. Ki ji da kyau, Hafiz ba sa'an aurenki ba ne. Ƙwarya ta bi ƙwarya ne, idan har ta hau akushi ba ta moruwa. Don haka ki je ki nemi talaka fakiri irin tsohonki ki aura.
Ta shaƙe ta tare da ingiza ta har sai da ta faɗi ƙasa. Nuna mama tai tana faɗin, "Ina fatan kin ji mai na ce, idan har kayan aurenta ne ba ku da shi, ni ina iya taimaka muku da komai na auren. Idan kuma mijin aure ne ta rasa, to za ku iya kai sunanta gidan rediyo, idan an samu mai so sai ku bashi, ko masallaci ku ba da ita sadaka, amma ba dai ɗana ba. To zuri'ar gidan Ƙaruna masu ado da naira, duk rashin mutuncin da za ki yi ki iya iyawarki ki tafi, in dai akan auren Zahara da ɗanki ne, to ni ba ni a ciki. Idan har mahaifinta bai janye ba, to ni mai biyayya ce. Idan har an ɗaura auren an kawo ta, idan kin ga dama ki yanka ta don ƙiyayya, idan kuma kin san kin isa da mijinki, to ki je ki sa ya fasa." Ta shige ɗaki tare da turo ƙofa. Zahara tun da ta faɗi take zaune a wajen tana kuka, ƙafa ta sa ta mangare ta ta fice daga gidan tana masifa. Da ƙyar Zahara ta iya tashi ta faɗa ɗakinta, kuka take kamar ranta zai fita. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.